Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Yan uwa masu albarka, kwanakin baya, kwanakin hutu na sallah, mun gabatar da huɗuba a wannan masallaci mai albarka akan biyayya ga iyaye. Saboda mahimmanci na wannan maudu'i da yadda ake ta yawan tambaya a kansa, muka ga lallai ya kamata a maimaita wannan. Yan uwa masu albarka, huɗuban mu akan bin iyaye ko kyautatawa iyaye. Bayan Allah, ko da babu wani nassi da ya zo a cikin Alƙur'ani ko a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake nuna cewa lallai a yi biyayya ga iyaye ko a kyautata musu, to sanin ya kamata na ɗan adam da kuma fitarar da Allah ya halicci ɗan adam a kai za ta sa shi ya haka. Ko da Alƙur'ani bai ce maka abi iyaye ba a kyautata musu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce abi iyaye a kyautata musu ba, to lallai ɗabi'ar da Allah ya halicci ɗan adam akan ta rama alkhairi, to lallai ya kamata a bi su kuma a kyautata musu, a yi musu ihsani. Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala yake faɗa a cikin littafinsa Albirru was-Sila, ya ce abu ne wanda yake ga a fili ga mai hankali cewa haƙƙi na wanda ya kyautata masa. Duk mai hankali ya san cewa wajibi ne lokacin da wani ya kyautata maka karama masa. Kuma babu wani mai haƙƙi ko babu wani wanda ya yi ni'ima ga ɗan adam bayan Ubangiji subhanahu wata'ala da ya halicce shi kamar iyayensa. Mai hankali kuma ya san haƙƙin wanda ya kyautata masa, kuma yana ƙoƙari gurin ganin cewa lallai shi ma ya yi masa ihsani. Jahiltar mutum da wannan haƙƙi mummunar sifa ce, mummunar ɗabi'a ce, musamman kuma a ce bayan mutum ya mance da haƙƙin sannan kuma ya biyo baya da mummuna, wannan yana nuna mummunan makoma da taɓewa da lalacewa. Dan uwa mai albarka, lokacin da kake bin iyaye ko kake kyautata musu, duk abin da zaka ta yi musu ba za ka taɓa saukewa haƙƙinsu ba, ba za ka taɓa sauke abin da Allah ya ɗora maka ba. Wata rana wani mutum ya ce wa Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce na ɗauko mahaifiyata a wuyana, a bayana na goya ta tun daga Kharsan ko Khurasan, gari ne da ke can a yanzu a cikin Pakistan. Ya ce na goyo ta har na zo da ita nan, na zo na yi aikin hajji da ita ga baki ɗaya. Ya kake gani, na biya ta? Yanzu a ce ba wheelchair ba, ba wani abu ba, mutum zai goya mahaifiyarsa, duk wanda ya san wahala irin na aikin hajji, ya aikin hajji da ita ga baki ɗaya. To ba ma wannan ba, ya taho da ita tun daga Pakistan. Tafiyar nan ina gani daga Pakistan zuwa Saudiya, idan bata gaza Najeriya ba zuwa Saudiya kaɗan ne zai rage, aƙalla tafiya ce ta kilomita 2000. Na? Akwai ruwa tsakani. To bayan nan mai bi ko akwai hawa ruwa, amma dai ya ɗauke ta ya goya ta, almuhim ba ta tafiya, ɗaukar ta yi shi yake goya ta har ya zo ya yi aikin hajji da ita. Kuma tafiya na wancan lokacin ba tafiya ba ce irin ta yanzu za a hau mota ko jirgi, tafiya ce na abin da Allah ya baka. Idan doki ne da kai ka bi ayari, idan jaki ne da kai ka bi ayari, idan kana da raƙumi ka bi ayari, in babu kuma ka tafi a ƙasa kana bin ayari, a yi wannan tafiya da kai. To sai yake cewa ya yi wannan tafiyar da ita gaba ɗaya a goyi, sannan kuma ya zo ya aikin hajji da ita. Sai ke tambaya Abdullahi Umar, da kake gani na biya ta haƙƙinta? Abdullahi dan Umar ya ce ko da ɗaya, ko da kaso ɗaya daga cikin haƙoƙinta baka sauke ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗa ba zai taɓa rama wa ubansa ba na abin da ya yi masa, illa an yajiduhu mamlukan fa yashtariyahu fa yu'tiqahu, sai dai in ya same shi a bawa ya siye shi ya yanta shi. To yau wane ne yake da wannan dama? Yan uwa masu albarka, ma'anar birru da Larabci da ake cewa birrul walidai, biyayya ga iyaye, shine al-ihsanu, kyautata musu, wal khairu, da yi musu alkhairi, wal ata, da bayarwa. An tambayi Imam al-Hasan al-Basri, ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai, Allah ya masa rahama, ya ce ma birrul walidain, aka tambaye shi aka ce menene biyayya ga iyaye? Shine ya ce an tabzila lahuma ma malakta, ka ba su duk abin da kake da shi, duk abin da yake naka ne ka aje a gaban su, ka ce gashi. Wa an tuti'ahuma fi ma amaraka bihi, kuma kai musu biyayya a duk abin da suka yi maka umarni da shi. Illa an yakuna ma'siya, sai dai in wannan umarnin ya zama saban Allah ne. Ibn Majah ya rawaito hadisi daga Jabir dan Abdullahi cewa wani mutum ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna li malan wa waladan, ni fa ina da ƴaƴa, ina da dukiya, ina da ƴaƴa. Wa inna abi, babana, yuridu an ya'khudha mali, yana so ya mamaye dukiyata. Faqala, sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, anta wa maluka li abik, to ai kai da kuɗinka ai na babanka ne, da kai da kaya duka me yake cewa? Mallaka wuya ne. Dan haka da kai, anta wa maluka li abika, kai da dukiyarka gabaki ɗaya na babanka ne. Ƴan uwa masu albarka, duk wanda ke da alaƙa da littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai ga nassoshi masu yawa waɗanda suke umarni a cikin Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda suke kwaɗaitarwa gurin biyayya ga iyaye, kuma suke hani akan rashin yi musu biyayya ko fanɗare musu. Sau da yawa Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin littafinsa ya haɗa tsakanin bautata masa da yi wa iyaye biyayya a ayoyi masu yawa, kamar yadda yake cewa wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Bautata wa Allah, kada ku shirka da shi, iyaye kuma kyautata musu. Sannan ya ce wa qada rabbuka, ubangijinka ya hukunta, alla ta'budu illa iyya, babu abin bautawa da gaskiya sai shi, wa bil walidaini ihsana. Da haka daga haƙƙi na Ubangiji subhanahu wataala na tauhidi da ibada, to babu wani haƙƙi da yake da girma kamar haƙƙi na iyaye. Bal Ubangiji subhanahu wataala ya haɗa a cikin Alƙur'ani tsakanin gode masa da gode wa iyaye. Yace anushkur li wa liwalidayka ilayya al-masir, wato ka gode min tare da gode wa iyayenka. Sai Ubangiji subhanahu wataala sai ya haɗa tsakanin godiya a gare shi da godiya ga iyaye. Da haka duk wanda bai gode wa iyaye ba akan abin da suka yi, bai musu biyayya ba, to lalle bai godiya ga Ubangiji subhanahu wataala ba. Hadisai da yawa sun zo haka nan a cikin sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama wanda suke nuni akan wajabci na biyayya ga iyaye ko kyautata musu. Daga ciki hadisin Muslim wanda ya zo a cikin sahihinsa daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, yayi asara, yayi asara, yayi asara sau uku wanda ya riski iyayensa bayan sun girma ɗaya ko biyu gaba ɗaya kuma bai shiga aljanna ba. Yace ragma anfi thumma ragma anfi thumma ragma anfi, yayi asara, yayi asara, yayi asara. Man adraka walidayhi, wanda ya riski iyayensa inda kibari, a lokacin girma, ko girmansa shi ko kuma girman iyayen, ahaduhuma aw kilahuma, ɗaya daga cikin iyayen ko kuma dukan su biyu, falam yadkhulil janna, kuma bai yi abin da zai shiga aljanna ba dalilin wannan iyaye. Allah ya datar da mu. Daga cikin haƙƙin iyaye akwai ciyar da su, ɗaukar nauyinsu idan sun kasance mabukata ne, sannan kuma ɗan yana da abin da zai ɗauki nauyi. Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya ce, alal walidul muwassir, wajibi ne akan ɗa wanda yake mai hali, an yunfiqa ala abihi, ya ciyar da babansa, wa zaujati abihi, da matar babansa, wa ala ikhwatihi sighar, da kuma ƙannansa ƙananu. Wa in lam yaf'al dhalik, idan bai aikata haka ba, kana aqal li abihi, lallai ya keta haddin babansa, qadi'an li rahimihi, ya kuma yanke zumuncin uban, mustahiqqan li uqubati llahi fi dunya wal akhirah, kuma ya cancanci uquba Allah a duniya da lahira. Allah ya tsare mu. Yawa daga cikin kurakurai da muke yi a matsayin mu na maza wani lokacin shine rashin ganin wajibin ɗaukar nauyin matar uba. Mai yiwuwa ko abin yana da alaƙa da mata ko wani abu mai haka, amma kai a matsayinka na mai hankali baligi musulmi, Ka sani in dai Allah ya baka hali, to matar mahaifinka wajibi ne ka ɗauki nauyinta da ‘'ya'yanta gabaki ɗaya, ƙannanka kenan. Idan baka yi haka ba, lallai kana cikin uquqi, wanda za mu faɗi uqubar da Ubangiji subhanahu wataala ya tanada ga wanda suke aikata wannan a ƙarshen wannan huɗuba. Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Umar dan Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya annabin Allah, ubayyuka alal hijrati wal jihad, ina maka mubaya akan hijira da jihadi. Abtaghi al-ajra min Allah, na zo ne dan neman lada a gurin Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa hal min walidayka ahadun hayyun, daga cikin iyayenka akwai wani wanda yake raye? Qala na'am, ya ce bal kilahuma, ya ce ai dukan su ma suna raye. Yace fabtaghil ajra min Allah, ka je ka nemi lada. Fa tabtaghil ajra min Allah, kake neman lada a gurin Allah? Qala na'am. Qala farji ila walidayka, ka koma gurin iyayenka. Fa ahsin suhbatahuma, ka je ka kyautata zama da su. Matakar lada kake so, ka zo ka yi hijira, ka yi jihadi, sannan kuma kana neman lada a gurin Allah. Ya ce lada nake so. Ya ce to ka koma gurin iyayenka, ka kyautata zama da su. Kyautata zama da su, a nan gurin za ka samu lada. Amma masu albarka, wannan wanda iyayen kenan suke a raye, ma kuma wanda kuma babu shi kuma menene na haƙƙi wanda zai yi ya sauƙi na iyaye? Daga cikin haƙƙoƙi akwai yin wasiyar da suka yi da kuma yi musu addu'a da kuma sada zumunci. Ya zo a cikin Sunan Abu Dawud, Allah ya ƙara masa yadda, anna rajulan, wani mutum ya ce, qala ya Rasulallah, ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hal baqiya min birri abawayya shay'un, akwai wani abu da ya rage wanda zan yi biyayya ko in kyautata wa iyayena ba'da mautihima, bayan mutuwar su? Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, akwai mana. As-salatu alaihima, addu'a lahuma, yi musu addu'a, wa infadu ahadihima min ba'dihima, da cika alƙawarin da suka ɗauka, a cika musu wasiyya, wasilatur rahimi, da kuma sada zumunci, allati la tusalu illa bihima, wanda ba a sadarwa sai da su. Wato bayan babu iyaye ko ba a riske su ba, to babban abin da za a yi na saukewa wancan haƙƙi shine addu'a, yawaita addu'a. Ya zo a cikin hadisi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗan adam ya mutu, dukkan aikinsa sun yanke sai guda uku: sadaqatun jariya, sadaqa mai gudana, ko kuma au ilmun yuntafa'u bihi, aw waladun salih yad'u lahu, ko ɗa nagari da zai masa addu'a. Addu'a da kuma sada zumuncin da ba zai sadu ba sai da su. Lokacin da babu mahaifa, sai a riƙe ƙanin mahaifi. Lokacin da ba mahaifiya, sai a riƙe ‘yan uwanta a ci gaba da kyautata musu. Lokacin da babu mahaifi, sai a riƙe matansa. Wani zaka ga yana da hali, mawadaci ne, amma bayan babansa matan ubansa sun taɓe. To ina amfanin dukiyarka? Ina amfanin abin da Allah ya baka? Bayan mahaifinka ya faɗi, matansa da ya zauna ya rayu da su, a ce suna nan suna gararan ba, abinci ya gagare su. Sai kuma mai yiwuwa dan ba su suka haife ka ba, baka da damuwa akan wannan. To yana daga cikin haƙƙin uba bayan babu shi, duk wani zumunci da shi ne ya ƙulla. Kaga a ciki akwai ƴan uwanka wanda uba ɗaya ya haɗa ku, ko uwa ɗaya, ko uwa da uba suka haɗa ku, ka riƙe su da kyau idan Allah ya hore maka. Wannan yana daga cikin sada zumunci, yana daga cikin kyautatawa uba bayan babu shi, ƴan uwansa, ƙannansa, yayyensa da sauran na kusa da shi. Wannan shine haƙƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin wannan hadisi. Daga cikin kyautatawa mahaifa bayan babu su akwai girmama abokansu. Da yawa zaka ga mahaifi lokacin da yake raye yana da wani amini wanda kowa ya san cewa amininsa ne. Idan mahaifiya ce, ita ma lokacin da take raye tana da wata aminiya. To bayan babu su, to waɗannan aminai ko abokansu a kyautata musu, a sada zumunci. Misali, lokacin babbar sallar nan, ka san wani aminin mahaifinka ne. A babbar sallah sai ka sai ƙaton rago, in Allah ya hore ma, sai ka je ka kawo, ka ce ga ragon layya. Ba zai manta ba.
Zai wa mahaifinka addu'a, kuma kullum zai ci gaba da jin in ya ganka kamar mahaifin naka yana raye. Wannan yana daga cikin abubuwan da suka zo. Hadisi ya zo daga Abdullahi dan Umar, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna abarr silatul waladi ahlu widdi abi. Mafi kyakkyawar sada zumunci da ɗa zai yi, ko mafi kyakkyawar kyautatawa da ɗa zai yi uba, shine silatul waladi ahlu widdi abi. Ɗa ya ci gaba da sada zumuncin masoya na babansa, masoya na mahaifi da masoya na mahaifiya, a ci gaba da kyautata musu. Daga cikin kyautatawa iyaye bayan babu su akwai yi musu sadaka. Sadaka, domin malamai sun yi ijma'i akan isar lada ga mamaci idan an yi sadaka. Hadisi ya zo daga Sahihul Bukhari, daga Anas dan Malik, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, cewa anna Sa'ad ibn Ubada, wanda daga cikin sahabban manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi, Sa'ad dan Ubada ya ce tuwfiyat ummuhu wa huwa ghaibun anha, mahaifiyarsa ta rasu baya nan. Da ya dawo sai ya ce faqala ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna ummi tuwfiyat, mahaifiyata ta rasu, wa ana ghaibun anha, kuma ni bana nan, ayanfa'uha shay'un in tasaddaqtu bihi anha, wani abu in ne mata sadaka da shi zai amfane ta? Qala na'am, sai ya ce eh. Sai ya ce fa inni ushiduka, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na saka ka zama shaida, fa inna ha'iti al-mihrafa, wannan gonar tawa mai yawan ƴaƴan nan, sadaqatun alaiha, na ba da ita sadaka ga mahaifiyata, na ba da ita fi sabilillah, Allah ya kai wa mahaifiyata ladan. Naka daga cikin abin da za a yi wa iyaye bayan babu su shine waƙafi, a gina masallaci da niyyar Ubangiji subhanahu wata'ala ya kai musu lada. Kaga wannan ko bayan babu kai, matakar ana yin sallah a wannan masallaci, wannan ladan yana kwarara a gare su. Rijiyoyi, sadaka jariya, a gina rijiyoyi wanda matakar ana shan wannan ruwa na rijiya, Ubangiji subhanahu wata'ala zai kai musu wannan lada. Wani gari babu ruwa, Allah ya hore ma, za ka yi rijiyar burtsatsai, rijiyar burtsatsai da niyyar Ubangiji ya kai wa iyayenka ladan. Wani guri babu makarantar islamiyya, babu makaranta alqur'ani, gina musu makaranta alqur'ani da niyyar cewa Allah ya kai wa uba ko Allah ya kai wa mahaifiya wannan lada, ko matukar wannan aiki yana gudana, wannan ladan zai ci gaba da kwarara zuwa gare su. Wa amma uqul walidai, a ƙarshe kuma abin da ake nufi da keta haddin iyaye shine fitowar dukkan wani abu na cutarwa. Fa huwa suduru ma yata'azza bihi alwalid, shine yin duk wani abu da zai cuci mahaifa, min qawlin aw fi'lin, na zance ne ko aiki. Sai dai abu ne na addini, dole a yi haƙuri da shi. Amma in dai ba abu ne na addini, to duk wani abu da za a yi da zai musguna wa iyaye, a nisance shi, a guje shi, na magana ko aiki. Yan uwa masu albarka, keta haddin iyaye yana jawo fushin Ubangiji subhanahu wataala. Ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Amr dan As, wanda yake cikin, wanda ya zo a cikin Tirmidhi, hadisi ne ingantacce, ya ce rudar rabbi, yaddar Ubangiji, fi ridal walidai, tana daga cikin fi ridal walidai, tana daga yaddar iyaye. Wa sakhdur rabbi fi sakhdil walid, fushin Ubangiji kuma shi ma yana daga cikin fushin iyaye. Da haka fushin iyaye yana jawo fushin Ubangiji. Yaddar iyaye tana iya jawowa yadda ta Ubangiji. Sannan kuma keta haddin iyaye tun a duniya Allah yake gaggautawa. Sau da yawa zaka ga abubuwa da yawa a duniya suna samun mu, ko tawaya a tattalin arziki, ko karyewar jari, ko ci baya a gurin samun mu ko gurin sana'a, saboda wani laifi da muka yi wa iyayenmu, sai Allah ya jarrabe mu da shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce babani mu'ajjalani uqubatuhuma fid dunya, ƙofofi guda biyu, laifuka guda biyu ana gaggauta uqubarsu a duniya. Albaghyu shine keta haddi, wal uquq, da kuma keta haddi na iyaye, ko fanɗarewa, ko bijire musu, ko rashin yi musu biyayya, ko yi musu rashin kunya. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa. Mu da iyayenmu suke raye, muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara musu lafiya, ya kuma ya ba mu ikon ci gaba da yi musu biyayya, mu rayu da su lafiya kuma mu rabu da su lafiya. Wanda kuma iyayensu suka riga mu gidan gaskiya, muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta mana da mu da su gabaki ɗaya, ya kai haske cikin kabarinsu.
'Yan uwa masu albarka, kada mu manta akwai wani ɗaya daga cikin matashi na matasa na wannan kasuwa da Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa, yana da ƙoƙari ƙwarai, mai suna Murtala. Kowa ya saka shi addu'a, Ubangiji subhanahu wataala ya yafe masa, ya gafarta masa, ya haskaka masa kabarinsa. Sannan kuma kamar yadda ake ganin da suke cikin masallaci, ga an samu ɗan canji, ga sabon fankoki an sa mana. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya saka wa Alhaji Nasiru Girma da ke taimaka ƙoƙarin wannan aiki. Sannan kuma duk wanda ya zo masallacin nan ba ɗauke masa ba, da Allah a yi ƙoƙari, kowa ya yi ƙoƙari yau ya saka abin da yake da shi a cikin ƙoƙonmu na a cikin kwandunan mu na masallaci fi sabilillah, saboda ayyuka da suka taso mana wanda za a yi a cikin wannan masallaci. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa mana gabaki ɗaya. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.